Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara kashi na 7. Godiya sosai suka yi wa doctor, ya amsa da ba komai, aikinmu ne. Hannu Jabir ya bashi suka yi musabaha ya fice daga ofis ɗin. Yana buɗe ƙofar ya ci karo da Momi tana ta sharar hawaye. Duk abin da likitan ya faɗa ta ji, saboda a lokacin ta zo kiran Jabir ne ta faɗa masa cewa Nabil ya farka. Har ta kama ƙofar ta ji likita yana bayani. To sai hankalinta ya tashi jin cewa ɗanta zai iya rasa ransa idan har bai daina wannan damuwar ba. Sorry ma, Dr. Badil ne ya faɗa da ya sa su Abba juya suka kalle ta. Tsaki Abba ya ce, "Ai kin ji da kunnenki ko? Kin ji irin halin da kika jefa ɗanki da kanki saboda wani banzan dalilin ki mara tushe. Allah wadaran halinki Habiba. In kika kashe shi sai ki huta." Ya faɗa ransa na matuƙar ƙuna, ya tashi ya fice daga ofishin ya nufi ɗakin da aka kwantar da Nabil. Su masu Alhaji Babba fitowa suka yi har Jabir ɗin. Suka nufi ɗakin da Nabil yake don duba shi, sannan suka wuce gida. Lokacin da su ba malam suka dawo, sashen Ammi ya nufa. Muna zaune da Ammi tana min kalba a kaina inda ya sha wanki saboda zafin da ake ciki na ji baya min daɗi, diya takura min. Zama ya saman kujera, fuskarsa ɗauke da damuwa, yana sauke ajiyar zuciya. Dan da zuwa baba. Na faɗa a lokacin da Amma ta gama tufke min kalbar ƙarshe da ta kama. Dan da zuwa malam. Lafiya kuwa na ganka a sanye? Ammi ta tambaya bayan ta dawo daga wanke hannunta da ta je ta yi. Ki bari kawai malama. Yaron nan Nabil yana bani tausayi wallahi. Daga asibiti muke, yanzu muka yi magana da likitan da kes ɗinsa yake hannunsa. Tausayi yake jin jiki. Abin tausayi yake bani. Ya kasa yin haƙuri ya manta da komai. Gashi likita ya ce ba a san ya dinga yawan saka tunani a ransa. Saboda ana buƙatar jininsa ya sauka ko a samu bugun zuciyarsa ya daidaita. Subhanallahi, Allah ya bashi lafiya. Amma ta faɗa. Tashi ne na nufi ɗakina, duk sai suka bin da kallon tausayi. Ita ma har yanzu ta kasa cire shi a ranta. Ma malam ya faɗa yana kallon Ammi. Ai aikinta kenan. Sai abin yayi kamar ya sauƙi sai kuma ta koma ruwa. Ni abin ya ishe ni haka malam. Kawai ta fita da wani a cikin manemanta a mata aure. Ta tafi ɗakin ta nima na huta. Ammi ta faɗa tana kallon babu malam da jiran amsar da zai bata. Murmushi kawai yayi ya ce, "A bi ta a hankali, insha Allah komai zai wuce malama." Ina kan yi malam, kullum addu'a ta akan ta ne. Amma ta faɗa, to ki ƙara dagewa. Addu'ar mafiya akan ɗanta karɓaɓɓiya ce. Yauwa, Alhaji Bilal ya same ni akan maganar mamana. Na kuma bashi izinin neman aurenta. Idan Allah ya sa sun daidaita, to shikenan, bashi da matsala, mutumin kirki ne. Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi. Amin. Ta faɗa suka ci gaba da wata hirar akan shari'ar da ya yau a kotu. Na yake bata labarin abin da ya faru, abin dariya. Ai sha'anin mata sai dai a bar su kawai. Ya faɗa yana murmushi. Me kuma ya faru? Amma ta tambaya tana murmusawa ita ma. Wata baiwa Allah ce ta kawo ƙarar mijinta akan ya sauwaƙe mata. Sai da aka kira mijin ya zo aka faɗa masa abin da take buƙata. Ita shi gaskiya ba zai iya sakin matarsa ba. Buɗe bakinta sai cewa ta Allah sai ya sake ta. Sai ya ƙara ce mata a'a, sai ta ƙara dagewa akan maganarta. To shikenan kawai sai ya buɗe baki ya ce ya sake ta saki ɗaya. Ai yana faɗar haka sai ta fashe da kuka, ta ce Allah sai ya mai da ita. Dama bata ce ta ce wai a sake ta. Dan tambaye shi nace to zai mai da ita? Ta ce min sosai kuwa, dama shi yana son matarsa. A taƙaice dai in ga miki a nan ya mai da ita ɗakinta, kuma ya amshi ɗiyarta da ke bayan mamanta. Aka tafi bayan mijinta ya ɗauke ta a babur suka tafi gida. Suka bar uwar da baki a buɗe, mutane suna ta dariya. Ƙarshe da kuka uwar ta fashe da shi tana faɗin sai ta biya ta kuɗin ƙararta. Dariya Amitai sosai ta ce, kisa aka ce ba a shiga tsakanin mata da mijinta. Kuma tsakanin mace da miji sai Allah. Akuwa dai mun shaida hakan. Ba malam ya faɗa yana miƙewa cewa Ammi ta kai masa abincin ɗakinsa. Kuka sosai na yi bayan shiga ta ɗaki saboda tausayin ya Nabil. Tunanin iri-iri suka taru suka toshe min kaina. Ga tarin tambayoyi da na rasa amsar su. Idan har saboda ya rabu da ni ya shiga wannan halin, to me zai sa ya sake ni? Wata zuciya ce ke faɗa min ko dai mamansa ce ta sa ya sake ni. Kai bana tunanin haka tunda a gaban kowa aka tambaye shi ya ce babu wani dalili. Ko ma dai menene, Allah ya bashi lafiya ya tashi kafaɗinsa. Na faɗa ina tashi na shige toilet. Na ɗauro alwala na zo na kabbar sallar magariba da aka kira. Qur'ani na ɗauka ne ta karatu bayan na gama sallar. Ni ce ban tashi ba har sai da na yi sallar isha'i. Sannan Ami ta leƙo ta ce in shirya mu je mu dubo ya Nabil. Da to kawai na amsa. Sai na gama addu'o'i na sannan na tashi. Na canza kayana zuwa riga da siket na atamfa. Na saka dogon hijab ɗinkin jilbab maroon color. Na ɗaure shi ɗaf ya min kyau sosai a fuskata. Turare na saka kaɗan mara hayaniya sannan ɗauko wayata na fito. A falo na haɗu da Ammi ta fito daga kicin. Tana ɗauke da ɗan ƙaramin kwando da ta shirya abinci mai sauƙin ci. Amsa na ne gaba zuwa inda za mu hau mota. Da yake za mu fita da su mama da wasu daga cikin ɓangaren Hajiya mama da kuma Hajju. Sai na fito muka haɗu da Anti Khalisat, Hamma Jabir ya zo da ita, ita ma za ta yi dubiyar. Da haka motarsa muka shiga ni da Hajjo. Ammi ta shiga motar ya Shahid, sai kuma mama da sauran kowa shiga motar da zai bi muka tafi. Tunda na shiga motar na ja bakina na shiru bayan na gaishe su.
Sai Anti Kalisa ce take jefo min hira, ina amsa mata da eh ko a'a har muka ƙarasa. Ɗakin da yake muka nufa, da yake wadatacce ne, duk ya ɗauke mu. Gaishe da mami muka shiga yi da tambayar ta mai jiki. Ta amsa wa kowa, amma ni da Ami ko kallo ba mu ishe ta ba, sai Amina ce ta amsa mana. Oho, ko a jikinmu, tunda ba sabon abu ne gare mu. Bacci yake sanda muka je, sai dab da za mu taho ya farka. Ya jiki muka shiga masa, ya amsa da alhamdulillahi. Tashi nake ƙoƙarin yi domin tuni Ammi ta fice. Duk gida za mu tafi har da momi saboda ba a nan take kwana ba. Hannuna na ji an riƙe min, ina duba sai na ga Nabil ne. A hankali ya furta, "Ki tsaya, ina son magana da ke dan Allah." Duk ido aka zuba mana ana ta kallon mu, musamman ma momi da ta shiga ta fam. Ƙoƙarin ƙwacewa nake yi na ji muryar Hajjo. "Ki zauna ki saurare shi Hanan, ko kuma mu je." Tana faɗa tana kallon su. Wani kallo Hamma Jabir ya mun mai kama da gargaɗi kafin ya fice. Matarsa ta bi bayansa. Sai da kowa ya fice banda momi, sai da Hajjo ta ce, "Mu je ko Habiba?" Sannan ta fice ranta a ɓace. Tunda abin nan ya faru ban taɓa zama mun yi magana da Nabil ba sai yau. Ya faɗa min maganganun da suka taɓa min zuciya. Maganganun da suka sa ni kuka sosai, a ƙarshe nemi yafiyata kuma muka yafe wa juna. Na fito jiki a sanye ina share hawaye. Haka ne ta kuka a cikin mota a hanyar mu ta komawa gida. Sai da Hamma Jabir ya min tsawa sannan na iya yin shiru. Amma ina ta faman sauke ajiyar zuciya. Har ya sauke mu a gida suka wuce shi da matarsa da tace cikinta yana mata ciwo. Ba na gama komai na kwanta bacci, kasa yin baccin na yi. Ina ta juya maganganun da yana Nabil ya faɗa min a raina. Na san kina jin haushi na akan abin da na aikata miki Hanan. Ki haƙuri ki yafe min, ba ni da wani zaɓin ne bayan haka. Na kuma roƙe ki dan Allah kar ki tambaye ni dalili saboda na yi alƙawarin ba zan faɗa da bakina ba. Abin da kawai nake nema a wurinki shine ki riƙa min addu'a. Ko bayan raina kar ki manta da ni kuma ki yafe min. Na so ki Safiya, zan ci gaba da son ki har numfashina na ƙarshe. Kada ki manta da ni, ki riƙa saka ni a cikin addu'o'inki, ita ce alfarmar da zaki min. A ƙarshe na bawa Abba saƙo zai baki, na gode sosai da soyayyar da kika yi min. Kuka na fashe da shi lokacin da na gama tuna abin da ya faru a tsakaninmu. Sai da na kuka na gaji kafin na tuna da nasihar da Baba Malam ya a gare ni. Ya ce da sannan ji zuciyata babu daɗi to in tashi in faɗa wa Allah. Shine maganin kowace irin damuwa. Alwala na sallar raka'a 11, na karatun Ƙur'ani, na waya Nabil addu'a kamar yadda na masa alƙawari. Kafin na ji sanyi a raina na samu bacci ya ɗauke ni. Da asuba na tashi na yi sallah na koma bacci, saboda yau weekend dama ba fita aiki nake yi ba, kuma jikina duk a sanye na tashi yau babu daɗi. Ban tashi da wuri ba sai wajen ƙarfe 10 na safe. Bayan na yi wanka na fito ina karyawa aka zo mana da mummunan labarin da ya tada hankalinmu, muka shiga firgici da ɗimaucewa. Ba malam ne ya shigo da sauri yake faɗa a cewar Allah ya wa Nabil rasuwa, yanzu aka gawarsa gida. Salati Ami ta ɗauka tana sallamewa, da sauri ta nufi ɗaki ta ɗauko hijabi, sai ganin Hanan ta yashi a ƙasa. Malam, ta kira sunan shi da ƙarfi, hakan ya sa shi juya ya nufi inda take. Subhanallah, me ya same ta kuma? Ya faɗa yana ɗauko ruwa ya miƙa wa Ammi. Ina ga ta ci sanda ka faɗi rasuwan ne, amma ta faɗa tana shafa mata ruwa a fuska. Sai ta shafa mata sau uku kafin ta kawo numfashinta ta buɗe ido. Sannu mamana, ba malam ya faɗa. Shiru na ina ta bin su da idanuwa kafin ƙwaƙwalwata ta gama tariyo abin da ya faru. Sai kawai na fashe da kuka na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mutu fa aka ce, mutuwa fa, ya Nabil ɗin? A'a, ba zai mutu ya bar ni ba. Jiya nan fa na gan shi muka yi magana da shi. Irin waɗannan maganganun su suka riƙa fitowa daga bakina. Ami tana riƙe tana ta rarrashi na da min nasiha. Ba malam kuwa ganin na farko sai ya fice da sauri zuwa ɗauko gawar da za a yi mata jana'iza. Kuka nai sosai wanda take zazzafan zazzaɓi ya rufe ni. Amma ta ta bani magani na sha na kwanta. Sannan ta fito ta nufi sashin momi. Can ta iske ta da mutane a cike. Sautin kukan momi ta fara jiyowa da surutanta. Tana ta yin Allah ya isa, tana ta zaginta da ita da yarta. Cewa su suka kashe mata ɗanta kuma ba za ta ƙyale su ba sai ta ɗauki mataki. Duk dai aka samu ta shiru ta daina 'yan faɗa-faɗanta. An ka gawar ya Nabil an shirya shi, aka buƙaci makusantansa su je su yi masa addu'a. A daidai lokacin ne na shigo sashin, idanuna sun yi jawur. Tsabar kukan da na yi ma fuska ta hakun bara ta yi. Inda aka shimfiɗe gawan na nufa da nufin yi masa addu'a. Ba tare da zato ko tsammani ba, na ji an jawo ni baya an shaƙe ni. Shaƙar da har sai da na kasa yin numfashi. Kakari na fara yi ina ƙoƙarin ƙwacewa. Subhanallah Habiba, me yake yi haka? Me yake ƙoƙarin aikatawa? Hajiya mama ta faɗa tana tashi ta nufe mu. Kace ta ita ma zan yi, sai dai a kai su tare. Ta faɗa da hargagi tana ƙara shaƙe ni. Zuwa lokacin numfashi na tuni ya ƙara ƙasa, da haka ne laƙwas na daina ƙoƙarin ƙwatar kaina. Duk abin da ke faruwa, Amina zaune bata ko motsa daga inda take ba. Kuma kai kaɗan ka gane yanayin da take ciki. Saukar lafiyayyun maruka suka sa ta sake ta ba tare da shiri ba. Abba da shigo suke na shi da Hamma Jabir ya soke mata waɗannan marukan tare da nuna ta da ɗan yatsa. Idan hauka ne ya shiga kanki, ki gaggawa nemo hankalinki, shashashar banza mara tunani. Afsace ya ƙara magana tare da juya gurin da Jabir yake tare da Hanan tana ƙoƙarin sumewa.
Kumatunta yake ɗan bubbugawa yana ambata sunanta, amma ina, ta yi nisa. "Ku je ka duba ta," Abba ya faɗa. Ɗaukata kawai ya fice da ita. Tsohon ɗakinsa da ke ɓangaren samarin gidan ya nufa da ita. Ya shimfiɗe ta a saman gadonsa. Ɗan ƙaramin first aid kit ɗin shi ya ɗauko da ke toilet. Ya sa abin auna numfashi ya fara duba numfashinta. 'Yan dabarun na likitoci ya mata kafin ya samu ta farfaɗo. Tana farfaɗo ya ɗaura mata ruwa tare da zuba alluran bacci a ciki saboda yadda ya ga tana ta surutai. Gyara mata kwanciya ya rufe ta da bargo kafin ya fice da sauri don samun sallar ɗan uwansa. A lokacin da ya fito an gama komai, har an fito da gawar za a mata sallah a raka ta gidanta na gaskiya, inda ake jiran kowane mai rai. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya sa mu cika da imani, ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. An yi masa sallah, aka kai shi makwancinsa cike da addu'o'i daga bakunan al'umma tare da yaban halayensa na kirki. Bayan sun da zama a ƙofar gida tare da su Abba suna karɓan gaisuwa. Shahid na zaune kusa da shi, idanunsa sun yi jawur tsabar kukan da ya yi. Ya ji mutuwar ba kaɗan ba saboda shaƙuwar da ke tsakaninsu daban take. Bayan yan uwantaka kuma amininsa ne. Su ne abokanan shawarar juna, don haka abin ya dake shi ba kaɗan ba. Nasiha Jabir ya masa akan addu'a Nabila ke buƙata a wannan lokacin, ba kuka ba. Shine kaɗai gatan da za su yi masa a yanzu. "Jabir, ya jikin maman nawa kuwa?" Abba ne ya tambaye shi. "Tana ɗakina, na sa mata ruwa." Ya ba shi amsa wanda sai a lokacin su ba malam suka san bata da lafiya. "Ya kamata ka je ka duba ta." "To insha Allah," ya faɗa yana miƙewa ya nufi cikin gidan. A can cikin gida kuwa sosai aka sha fama da momi kafin ta samu ta nutsu. Sai kuka kawai da ajiyar zuciya. Da abin da ta yi amma ko tari ba ta yi ba, bare a san cewa da ita take. Har aka kai shi aka dawo kafin ta tashi ta koma ɓangarenta. Tana shiga falo kukan take ta riƙewa ya ƙwace mata, ta sake shi da ƙarfinta. "Yanzu Habiba, ashe za ki iya sa hannu ki shaƙi yadda na haifa da niyyar kashe ta? Wannan wani irin abu ne haka? Wace irin zuciya gare ki mai tsananin riƙo haka? Idan za ki min adalci, kin san ba ni da laifi akan abin da ya faru a baya. Haka rubutaccen al'amari ne da aka rubuta shi a cikin allon ƙaddaran mu, da ba mu isa mu canza shi ba. Wanda ma duk kike wannan abin akan sa yana ina? Baya duniyar ma. Amma ya kasa wucewa a wurinki. Ke shi kenan ba za ki ɗauki ƙaddarar da Allah ya miki ba?" Cikin kuka ta ƙara she magana tana tunanin halin da ita take ciki. Haka Anta Ade ta zo ta same ta cikin wannan hali. "Subhanallah, yayi me ya faru kuma?" Ta tambaye ta tana kama ta ta zauna da ita saman kujera. Dukkan abin da ya faru take gaya mata tana ta kuka saboda abin ya mata ciwo sosai. Wannan karan Habiba ta kai ta makura, ta ƙura haƙurinta. "Yanzu ina Hanan ɗin take?" Anta Ade ce ta tambaya ranta a ɓace da abin da Habiba ta yi. Ba da a zama makoki ake ba, da wallahi wannan karan ba za ta ƙyale ta ba, amma a juri zuwa rafi. Hamas ya fita da ita, ina ko asibiti ya kai ta. Haƙuri ta ci gaba da bata har ta samu nutsuwa kafin ta tashi suka wuce ɓangaren Hajju. Har lokacin allurar baccin bata sake ta ba, don haka baccin ta kawai take yi. Goshinta ya taɓa ya ji da zafi sosai. Yanayin nata ya tsananta, don haka dole tana buƙatar a kai ta asibiti. Don haka ya cire mata ruwan, ya ɗauki waya ya kira Asiya ya ce ta zo ta same shi a mota. Ɗaukar ta ya fice daga ɗakin da ita ya nufi motarsa. Yana saka ta ya kulle, a lokacin Asiya ta ƙaraso. "Shiga mu je." Haka kawai ya faɗa mata, ya buɗe mazaunin direba ya shiga ya rufe. Ita ma bata tambaye shi ba, ta buɗe ta shiga ta zauna. Sai a lokacin ta ga Hanan kwance tana ta bacci. Ja kawai ya fice daga gidan. Kai tsaye asibitin sa ya nufa da ita. Yana duba ta ya mata dukkan abin da ya dace. Daga nan kuma sai ya kira su Abba ya gaya musu suna asibiti. Saboda mutane na ta zuwa gaisuwa, sai kawai amma ta turo Anta Ade ta ce ta zo ta zauna da ita. Bayan ya tabbatar da komai normal, shi ma sai ya koma gida. Tunda shine babba a gidan kuma yana buƙatar ya ƙara duba Khalisat. Saboda har yanzu da cikin take wata 3 amma bata daina laulayi ba. Gidansa ya nufo saboda yana buƙatar wanka kafin ya koma can ɗin. Yana zuwa samansa ya haura, bai nemi komai ba saboda ya san Khalisat ba ta nan. Kayan jikinsa ya cire a kasalance, zuciyar shi babu daɗi. Ga jimamin rashin ɗan uwansa da yake ciki. Ga kuma wannan tashi-tashin hankali da yake ta faruwa a cikin gidansu. Wani irin nauyi yake ji a cikin ƙirjinsa da wata lullaɓaɓɓiyar damuwa da ke ƙoƙarin tasowa ta ƙarasa nutsuwa da ƙwarin gwiwarsa. Tare da ya shiga ya tsaya a ƙarƙashin showa ya saka wa kansa ruwa mai sanyi. Yana ta lumshe ido, damuwar da yake ƙoƙarin binnewa na ta mamayarsa tana bayyana rauninsa da ba wanda ya taɓa gani. Ya daɗe sosai kafin ya wanka ya fito jikinsa sanye da bathrobe. Hannunsa riƙe da towel yana tsane sassalƙan baƙin gashin kansa na fulanin usal. Tsadaddan body lotion ɗinsa ya jawo ya fara shafa wa jikinsa cike da nutsuwa. Daga salar da ke ɗawainiya da shi duk a tare. Sosai layin eyes ɗinsa suka yi laushi ga yunwa da ke damunsa sakamakon diyo bisa komai a cikinsa ba. Sumar kansa ya gyara ya taje ta da tsadaddun mayukan da suka lashe kuɗaɗe masu yawa saboda baya ƙyashin kashe kuɗaɗe wajen siyan kayan amfaninsa. Ɗan gayu ne sosai da ya san kansa, kuma abin ya haɗe da tsananin tsaftarsa. Duk wani abin amfaninsa to is luxury, baya mu'amala da ƙananan abubuwa. Ba don fariya ba sai don Allah ya hore masa. Miƙewa ya nufi closet ɗinsa cikin takunsa na ginannun mazan da suka san mutuncin ƙarfi. Hasken da ya ga wayarsa na yi ne ya gane kira yana shigowa.
Idan sai kai kan sunan. Alhaji Babba ke kira, don haka ya bi bayan kiran kai tsaye. Tambayar sai ya jikin Hanan ɗin. Na yake faɗa masa ya baro asibitin yana gida amma yanzu ya fito. Oke, to sai ka ƙaraso, ya faɗa yana katsa kiran. A shirye tsaf ya fito cikin ƙananan kayan Calvin Klein cotton, blend polo t-shirt da cotton flex trouser. Tsadaddan turaren sa ya fesa a jikinsa kafin ya ajiye kwalbar ya bar gaban mira. Wayarsa da kiɗin motarsa ya ɗauka ya fice daga gidan ba tare da ya nemi abin da zai ci ba ya nufi gidansu. Masallaci ya fara zuwa don gabatar da sallar la'asar da lokacin ta ya riga da yayi. Bayan aidar da sallar ne suka fito tare da su Baba Malam suka ƙarasa gida. Bai tsaya ƙofar gida ba, ciki ya shiga ya nufi ɓangaren mahaifiyarsa. A cikin ɗakin ta ya same ta, ta gama sallar la'asar tana lazumi. Zama ya saman kujera ya fito da wayarsa yana ta dubawa har ta kammala ta juyo ta kalle shi. Har ka daga asibitin? Ya jikin nata? Ta tambaye shi tana tsare shi da ido don ta kamar akwai abin da ke damunsa. Eh, gida na je daga asibitin. Ya bata amsa. Ka ci abinci kuwa? Ta ƙara tambayarsa. A'a, ya bata amsa kansa na ƙasa. Yunƙurawa ta ta miƙe tana cewa, bari in sa Kalisa ta kawo maka abinci. Bata jira amsarsa ba ta fice daga ɗakin. Ɗakin Rukayya ta nufa ta taso Kalisa da take can a kwance domin ta huta. Ki je ki kawo mijinki abinci, yana ɗakina. To Hajiya, ta faɗa tana miƙewa ta fice daga ɗakin. Kicin ta nufa ta haɗa masa abinci ta ɗauko ruwa ta kawo masa ta ajiye. Kafin ta koma ta haɗo masa black tea ɗinsa ta kawo masa. Zama ta kusa da shi ta haɗa masa komai ta tura gabansa ta ce, Bismillah. Ɗagowa yana kallon fuskarta cike da ganin girma da kimarta a cikin zuciyar shi ya furta. Jazakillah. Murmushi ta masa kawai ya fara shan black tea ɗinsa kafin ya ci abincin kaɗan. Bayan ya kammala ta kwashe komai kafin ta zauna a kusa da shi. Gaisuwa ta ƙara masa da tambayarsa ya jikin Hanan ɗin. Ya ce mata alhamdulillah, ya jikin naki? Kina jin wani abu yanzu? Ya tambaye ta cike da kulawa. Ba na jin komai, ta amsa masa tana kwantar da kanta saman kafaɗinsa. I hope kin ci abinci. Ya, na ci. Ok, ya faɗa yana miƙewa. Zan fita, ki samu ki kwanta ki huta. Ok, ta faɗa tana kallon sa cike da soyayya a zuciyarta. Take, ya faɗa yana ficewa daga ɗakin. Sashen Hajji ya shiga ya gaishe ta kafin ya fito ya nufi asibiti. Lokacin da ya shigo ɗakin ina kwance sai faman kuka nake yi, wanda tunda na farka aiki na kenan. Anta Ada da Asiya su ne suke ta rarrashi na har sun gaji. Yanzu ma fama take da ni akan in tashi in ci abinci, amma na ƙiya. Yau Jabir, gara da ka shigo, kila kai ta ji maganar ka ta tashi ta ci wani abin. Anti ta faɗa tana miƙewa ta fice daga ɗakin don amsa wayarta. Ita ma Asiya miƙewa ta ce za ta je ta dawo. Shiru ne biyo bayan na tsawon mintuna. Baka jin komai sai shi sheƙa kuka na. Tashi ki zauna. Ya faɗa muryarsa babu alamar wasa. Ban yi niyyar tashi ba, amma da ya zuba min azababan idanun nasa masu kwarjini da sa mutum ya shiga taitayinsa. Ba shiri na miƙe na zauna, ina sauke ajiyar zuciya. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce.